Haka nan duk wanda zai yi magana akan wata ƙungiya ko akan wata jama'a, to ya kamata ya zama magana ce da adalci. Ko da yana da wani abin da yake gani a cikin wannan jama'ar ko a cikin wannan tafiyar wanda ba su yi musu ba, yi masa ba, to kada wannan ya sa kuma ya yi kuɗin goro ya jefi dukkan wani wanda yake tare da wannan jama'ar, ya jefe shi da lalaci ko ya ɓata shi. In yi haka bai insafi ba. Haka nan idan mutum zai yi magana akan wani mutum ɗaya, to ya dubi rayuwarsa, me ya fi yawa a cikin rayuwarsa. Alkhairinsa in yana da yawa, to alherinsa ya cece shi. In ya yi wasu kurakurai, to alherinsa ya cece shi. Ko a lahira in mun je awo za a yi. Faman saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Ba wai wanda yake ta kowane ɓangare ba shi da laifi ba sannan shine zai tsira, a'a, wanda ma'aunansa suka yi nauyi, ko da ko yana da wasu laifuffuka. To haka Allah subhanahu wataala yake mu'amalantar bayansa, haka kuma ya koyar da mu mu'amalanci bayansa. Saboda haka ba daidai ba ne a cikin tafiya saboda kaga wani yayi kuskure ko ba daidai yayi ba, gaba ɗaya kai kuɗin goro duk wanda yake da alaƙa da tafiyar na mutumin banza ne. Wannan ba daidai ba ne. Da muna karanta littattafan magabata, muna karanta littattafan manya-manyan malamai, da za mu ga yadda adalci yake a cikin maganganunsu. Ɗaliban ilimi waɗanda suke da'awa, ina ba su shawara, musamman dai namu na sunna, su karanta littafin al-istiqama na Ibn Taymiyyah. Littafin al-istiqama na Ibn Taymiyyah, su ɗauke shi su karanta shi, su ga yadda Ibn Taymiyyah ya mu'amalarsa da waɗanda suka kauce wa hanyar magabata a cikin wasu mas'aloli, ya yi mu'amalance su, waɗanne irin awo ya yi musu. Su karanta mujalladi na huɗu na littafin alfatawa, su ga yadda Ibn Taymiyyah ya auna ba mutane ba hatta dauloli da aka yi da littattafai da aka rubuta, yana faɗar inda alherinsa yake sannan ya faɗi inda kurakuran yake, amma ba kuɗin goro ake yi ba. Zahabi a cikin littafinsa Siyar A'lam an-Nubala, a tarihin malamai da dama magabata musamman malaman hadisi, ya yi ta ishara zuwa ga wannan ka'idar, al'ibratu bi kasratil mahasin, ana la'akari da yawan alherin mutum, ba wai ana duba cewa sai an ga mutumin da yake 100% babu inda ya yi kuskure ko inda ya ba daidai ba. Ya ce tun aka ce irin wannan za a yi, to ba wanda za a samu ya kai labari. Idan muka je muka duba tarajim da dama, mu duba tarjamar da yawa Qatada ibn Da'amatu Sadusi. Qatada tabi'i ne cikin almajiran Anas dan Malik. Babu ɗaya daga cikin malaman hadisi da bai riwayar hadisin Qatada ba. Babu wani littafi daga cikin littafan musulunci da ya yi watsi da riwayar Qatada. Qatada imam ne daga cikin a'immatus sunna, a'immatul hadith. Duk da cewa yana da bid'atul qadar. Bid'atul qadar waɗanda suke ganin Ubangiji subhanahu wata'ala ba shine yake halittar ayyukan bayi ba. Wanda wannan aqida ta saba wa sunna. A gurin mu Allah subhanahu wataala shi yake halittar kowa da abin da yake aikata, wallahu khalaqakum wa ta'malun. Da yasa Imam al-Bukhari ya littafin sa Khalqu Af'al al-Ibad. Wannan ita ce aqidar ahlus sunna. Ma Qatada duk da matsayinsa da girman iliminsa yana daga cikin waɗanda ba su fahimci wannan aƙidar ba. Mutumin Basra ne. Basra a lokacin taghlibil qadar. Ya taso cikin bi'ar da wannan aƙidar ita kowa yake tashi da ita a lokacin.
Kuma ba wai ya tsaya akan aqidar bane, a'a, har ma da awa yake akan aqidar. A cikin littafin Al-Ma'rifatu wat Tarikh na Al-Fasawi, wanda daga cikin magabata yake cewa ra'aituhu fi masjidin bil Basra yasihu bil qadri siyahan. Na ganshi a wani masallaci a Basra yana daga murya yana kira zuwa ga wannan aqida ta qadar. Saboda haka a cikin bid'ar ma da'iya ne shi, mai kira ne zuwa ga aqidar. Amma in ka duba babu wani ɗaya daga cikin malaman sunna wanda ya watsi da hadisansa saboda gaskiyarsa da amanarsa da addininsa da ikhlasinsa. Wannan shubha ce ta shiga jikinsa yake fahimtar abin da yake kira a kansa shine gaskiya. Ba su yi watsi da shi ba duk da wannan abin nan ɗin. To wannan ita ce, wato ita ce aqida, ko ce shine manhaji na magabata. Duba Ibrahim ibn Tahman al-Khurasani, yana ɗaya daga cikin waɗanda suke da aqida ta al-irja, shine dakatar da ayyuka ba tare da shigar da su cikin imani ba. Mu abinda muke cewa ahlus sunna, al-imanu qawlun wa amalun wa i'tiqad, furici ne da aiki da kudurci da kuduri na zuci. To amma akwai waɗanda suka samu gurguwar fahimta suke fitar da ayyuka min musamman iman, ba sa sa su cikin abin da ake kira imani. Ibrahim ibn Tahman yana daga ciki, mutumin Khurasan ne. A Khurasan akwai aqidar Jahmiya, aqida ce mummuna ta korewa Allah duka sifofinsa. Amma shi Ibrahim ibn Tahman yana cikin masu yaƙar wannan aqidar, yaƙin da babu sassauci. Wata rana Imam Ahmad yana kwance ba shi da lafiya, sai ambatan Ibrahim ibn Tahman ya zo a majalisinsa, sai ya miƙe zaune, ya ce la yanbaghi an yuzkara as-salihuna fayuttaka. Bai dace ana maganar mutanen kirki ba ne ya kwanta. Ka duba bai da lafiya, Imam Ahmad, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, bai duba cewa yana da bid'atul irja ba, amma saboda yadda ya tsaya yana yakar wata babbar bid'a da ta fi tashi muni, Imam Ahmad ya ɗauke shi cikin salihan mutane. Ire-iren waɗannan suna nan da yawa ga duk wanda yake karanta tarihi na magabata zai ga wannan. Shi yasa wanda zai ce duk sanda wani yayi kuskure ko a fahimtar sa yake ganin yayi kuskure zai yi watsi da shi ya shiga ya kasa, to wannan ba aqidar magabata yake tafiya kan ko kaɗan. Ida sababu insafi a ciki. Lokacin da Zahabi yake tarjamar Ibn al-Arabi cikin Siyar A'lam an-Nubala, Ibn al-Arabi yayi magana akan Ibn Hazm, magana masu kaushi masu tsanani, yayi kace-kace da shi. In ka je ka duba littafinsa Al-Awasim wal Qawasim, Al-Awasim min al-Qawasim, za ga yadda yayi magana mai kaushi akan Ibn Hazm, duk da cewa babansa kuma almajirin Ibn Hazm. Az-Zahabi da ya kawo maganganunsa da yayi cewa ya tafi mashriq, ya je ya ga kaza, ya dawo nan, ya zo ya ga can, ya ga batiniya nan, kuma ya zo ya ga zahiriya, ya ga kaza, ya ga kaza, ya babbata shi. Zahabi yake cewa baka yi wa malamin babanka adalci ba. Yace in a ilimi ne baka kamo wato idan sawunsa ba, ballantana kai gogayya da shi. Yace Ibn Hazm yana da addini, yana da ilimi, yana da wara'u, ko da ba mu goyi bayansa a wasu abubuwan ba, amma wannan ba zai sa kai masa irin wannan abun ba. Yayi faɗa sosai. A ƙarshe yake cewa wal insafu aziz, adalci wani abu ne mai daraja. Yace idza qultum fa'dilu, za ku yi magana ku ta adalci. Za mu ga yadda Ubangiji subhanahu wataala yake karrara wannan mabda'in anan. Da yayi magana ahlul kitabi, duk da magana yake akan suka akan ahlul kitabi masu fada da da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Amma da zai kawo wannan abu na rashin amana, sai da ya togaciya, ya ce a cikinsu akwai na kirki. To wannan duka yana karantar da mu mu kasance masu adalci a cikin hukunce-hukuncenmu.